Malam abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salatuka gun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu, mune muku barka da wannan lokaci, sannun mu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru, zango na uku, kashi na ɗaya kenan, inda za mu ɗora akan inda muka tsaya dangane da tambayoyin da kuke turo mana ta cikin wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru. Shiri ne da muke tattaunawa da shugaban cibiyar TRK Astro Hubs, wato Malam Mubarak, da yake amsa mana tambayoyi dangane da abin da ya shafi fassarar mafarki, fassarar tafin hannu, bayani akan aure, sanin burji da sauransu. Da ni kuma malam ya shigo domin fara gabatar da wannan shiri. Mune maka barka da shigowa, malam.
Barka da.
To, baya ga wannan takaitacciyar gabatarwa, insha Allahu malam, yau muna da wani tsokaci dangane da wasu al'amura da muke fuskanta ko kuma ake ta kawo mana. Sau tari za ka ga an yi aure, sa'idin aure, an samu haɗuwar lamba, musharaka da hawan jalabi, har ma da shi kansa digiri. Amma sai ka ga cewa ana ta fuskantar ƙalubale na yau da kullum a cikin wannan auratayya. Da wannan ne wasu suke ganin cewa anya kuwa akwai batu na munzila tana samuwa yadda ya kamata, musamman ranakun da ake ɗaura auren nan. Wasu sun zaɓi ranakun Asabar a matsayin rana mai kyau, wasu kuma sun ce wannan rana ba ta da kyau dangane da abin da ya shafi ɗaurin aure. Wannan ne muke so malam a yi mana ƙarin haske dangane da wannan. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. وجعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التمسوا رزق في التزوج. To alhamdulillah, akwai dalilai da yawa da yasa zaka ga ake samun wato matsaloli akan zamantakewan aure, wanda yake zaka ga malamai sun kasu daban-daban. Kamar yadda kuka sani, a wannan fanni na ilimi astrology, hisabi kenan. Idan muka ce astrology, muna nufin hisabi a turanci. Yawwa, a Larabce muna kiransa da hisabi, a Hausa shine ilimi na lissafi. Shine Allah Subhanahu wata'ala yake ce mana yayi wannan ilimi ne don mu san adadin lissafin shekara, a yanda za mu lissafa lokuta da kuma lissafin shekara da kuma duk wani abu da za mu yi shi, mu yi shi cikin lissafi. Sabida duk abin da babu lissafi za ka ga kwata-kwata baya tafiya. To sabida haka Allah Subhanahu wata'ala, to sai ya zamana a cikin wannan shi ilimi na hisabi yana da faɗi, a faɗinsa na da yawa. A musamman yanzu da abubuwa sun yawa a harkar social media, wanda yake da masu yin jawabi akan fannin ba su da yawa. Yanzu kuma abin ya riga ya karaɗe. Akwai wanda sun zauna wajen malamai sun koyi abin, wasu kuma ji suke ana faɗa sai su ɗauko su yi. To shi akwai fanni na hatta haƙiƙi, akwai kuma fanni kawai na ɗauka a yi. Yawa, su 'yan tahƙiƙi, su malaman tahƙiƙi su ne wanda za su baka hukuncin da abin da yake tabbacin yana afkuwa, tabbas haka ne. Akwai kuma wanda suke kawai sun ji ne ana faɗa, ba ma su taɓa ɗora mutane akan shawari ba, saboda su malaman tahƙiƙi idan suka ɗora ku akan shawara, misali malamin da yake tahƙiƙi in ya ce ka yi aure kaza, to in Allah ya yarda yana nan yana lura da auren nan, in nan da shekara nawa ne wannan ilimi da bayani da ya baka akan auren nan yana nan ko baya nan, ko sana'a. To sabida haka su kuma wanda ba 'yan taƙiƙi ba, kawai daga sun ji ko sun gani kawai za su yaɗa. To wannan dalilin da ya sa za ka ga ake samun matsaloli da yawa. Sai ka ga wani ya zo ya ce maka ai kakka yadda da musharaka. A aure idan an musharaka ya haɗu, wannan ba tabbas ba za a samu komai ba.
Ai kawai burji ya haɗu a samu haɗuwan nari da hawa'i, ko turabi da turabi a samu haɗuwan burji. Irin wannan wani akan abin da zai ɗora ka kenan. Wani kuma malamin zai ce maka in dai an samu musharaka to ka aje komai. Sannan kuma wani malamin zai ce maka a'a, shi ba ruwansa ma da musharaka, ba ruwansa da wani haɗuwan burji ko wani maɗalubanci. Wai idan kawai kayi auren, idan kayi auren huɗu ka je kaka ƙaro mai auren ɗaya ka haɗa zai zama auren biyar. Shi ma akwai masu wannan ra'ayin. Dukka akwai, kuma duk suna ta ingiza mutane dukka. To sabida haka, amma manyan hukunci akan abin da muka yi ta haƙiƙi muka tabbatar wanda yake babu kokwanto cikin ikon Allah. Kuma idan kuna lura za mu kawo misalai na sunaye wanda yake zai ku je ku dinga lura. Idan kun lura da ayyukanmu muna ba da misalai na sunaye. A babu abin da ya fi musharaka a fanni ta shahara, fanni ta ɗaukaka. A in dai aka rasa musharaka an rasa komai. Daidai dai cewa musharakan kala-kala ce. Akwai wanda zaka ga aurensa an samu musharaka, amma rashin a samun maɗalubanci na haɗuwan ma'i da turabi ko hawa'i da nari ko da dai sauransu, sai ka ga ga musharakan da kyau, ga kuɗi ana samu, amma ba a samun jituwa a zaman aure. Shi kuma wannan muna ba da shawara kai ƙoƙari ka san menene ɗabi'an matanka, ki san meye ɗabi'an mijinki. Shi yasa Indiyawa idan za su yi aure, ɓangaren da suke aiki da ilimin nan na taurari, za ka ga sai ka san statement, ka san bayanai na wato wacce za ka aura na burjinta, suna sai ka zo da shi, ka tabbatar ka karanci ɗabi'anta sai a auren. Saboda dalilin da yasa ake samun matsalan kenan. Sannan kuma akwai ɓangare na a rashin shi kansa musharakan. An ce auren biyu sa'idi ne, bakwai sa'idiya ce, biyar sa'idiya ce, to takwas sa'idiya ce ga wasu tsirarun mutane, a banda 'yan kasuwa irin su sarakuna, a masu harkan abin da ya danganci shi'irci, a 'yan siyasa, masu 'yan sumogal, masu aikin kamfani. To idan mu ɗauki biyu biyu, muna da auren biyu kala uku. Kaga shi ma a kala uku nan kowace da kalan zamantakewanta. Sannan muna da biyar ɗin kala uku, muna da bakwai ɗin kala uku. Sannan a nahisan aure irin su ɗaya, uku, shida, tara, wani za ka ga ya auren uku yana samun mahaukatan kuɗi, ka rasa dalili. To ukun kala uku ne ita ma. Daidai dai duk kuɗin da mutum zai samu a nahisan aure irin su uku da tara da ɗaya, sai ka samu wani hau ya biyo baya komin daren daɗewa. To a da yawa za ka ga wani ya auren uku yana samun mahaukatan kuɗi, amma ka lura da kyau za ka samu ƙarshe dai yakan yi gidan yari. Wata hau takan hau kansa ko fashi da makami ya hau kansa. Shi kuma tara an yi a inda aka yi taƙiƙi, mutumin da ya auren tara sai ya kai nisa baya tare da matan. To lallai misali irin wanda za ga ya tafi ya yi nisa ya bar ƙasa baya tare da matan. To za ka samu a wani yakan samu kuɗi, musamman sa'idin taran da ya kasance sa'idi, amma da ya ga ya dawo yadda take sai ya talauce. To haka huɗu, huɗun da yake kaga huɗu muntajizi ne, amma mafi yawanci a an yi ittifaƙin ma'aikaci na gwamnati wanda yake ba zama yake a garin da matan yake ba, wasu sukan samu rufin asiri da shi sosai. To kaga shi sa akwai bambance-bambance na shi kansa musharakan. Akwai kalan musharakan da zaka ga musharakan ne amma kuma mutum bai sama ba. A lura da wani abu da kyau, in ka san juya kuɗi zaka yi, idan kai auren biyu za ta kai maka, za ka samu buɗi. Amma idan a kai malami ne kana neman shahara a san ka a duniya, musamman kana harkan social media, kai auren biyar ko kuma auren bakwai. Idan kai mai fim ne kana so a san ka a duniya, kai auren bakwai ko biyar ɗin ma irin su mawaƙa duk tana yi. Sabida haka idan ka san sunanka a Aliyu ne, ka samu Maimuna ka gani ko Aisha. In dai fim za ka yi ko wani abu da ya danganci a haska haska, za ka sani. Wannan abu ne wanda yake janu. Haka idan ka san sunanka Adam ne ko Ado, ka auri Maimuna ka ga ikon Allah ko Fadima, za ka sanu a duniya. In dai kana har abubuwan da za a haska ka, ko malintan ne ko ma menene, za a ɗauka a haska duniya ta gani.
To saboda haka akwai kuma a takwas, idan ka san sunanka Buhari ne, to in dai za ka yi siyasa ko sarauta ko shi ma abin da ya danganci a shi'irci ko abin da za a sana, za a abin da ya danganci a aikin gwamnati, za a san ka a duniya. Ko ya kasance sunanka a Ibrahim ka auri Hafsa, sannan idan kuɗi kake nema ka ga Ibrahim ya auri Zainab, shi ma a kasuwa haka ne. To ba zan dai cika ku da surutu ba saboda a bayani muke akan ranan da ranan tambayan da aka yi. Dalilin da ya sa muke warware wannan sabida abin ne ya ci kurkuɗe, wasu ana kaɗa hankalinsu can, wani a ce masa can, wani a ce masa can. To sabida haka akwai kuma uwa uba, a uwa uba akwai digiri. A aurarrakin da mun faɗa akwai wanda za ga nahisi ne, amma idan da digiri yana taimakawa wajen samun kuɗi, sai dai a ce nahisantin tana taɓa mutum. Haka taron manzila, manzila wajen ɗaurin aure da muke ta faɗa, kamar yadda ake taron manzila a fara kasuwanci, manzila a fara mu'amalar soyayya ko kafa wani abu ko neman mulki, to haka shi ma batun aure yake. Manzila na taimakawa wajen ka ga nahisan aure ana samun mafita wanda yake ba a wahala, ko kuma ka ga mutum idan shi hawa'i ne auren uku ba zai wahala ba kamar ma'i da turabi. Haka idan nari ya auren ɗaya ba zai wahala ba kamar sauran. Haka idan hawa'i a ya auren uku shi ma. Haka idan turabi ya auren turabi da ma'i sai auren shida suna samun ɗan sauƙi. Ba fa za su kauce ma wannan wahalan ba, za su samu sauƙi ne. To sabida haka a gurguje shi babban illan da ake samu a auren wato ɗaura aure ranar Asabar, duk da dai cewa a tsari na tafiyan manzila a aure ranar Asabar, idan Asabar ɗin ta farkon wata ce, mafi yawanci farkon wata manzilan da ta zo a farkon wata takan zo sa'idiya, wani ba zai samu wannan hauɗin sosai ba. Amma mafi yawanci a ɗaura aure ranar Asabar illan da yake kawowa, sabida shi Zuhal a turance in astrology muna kiransa Saturn, a tauraro ne wanda yake yana da nauyi yana kuma da sanyi, kuma nahisin tauraro ne. To idan an ɗaura aure a sa'ar Zuhal ko kuma a ranar Asabar, ko kuma idan ma a kowace rana ne in dai a sa'an Zuhal atara ai ɗaura aure, to wannan illan na iya biyowa. A kuma wannan karatun ba shine na farko ba, za mu kawo su daki-daki, kowace rana za mu kawo nata. Ana samun ƙunci da talauci na ɗaya kenan, da kuma musamman a farkon auren, da kuma rashin samun abinci cikakke, za a dinga samun ƙunci na harkokin kayan masu abin da za a ci. Sannan kuma jinkirin haihuwa shi ma yana iya biyowa. Akwai kuma rashin samun cikakken soyayya, sai dai kaga ana ta zama haƙuri, zama haƙuri da hantaran juna da jin haushin juna, za a yi ta samun wannan. To na huɗu kuma a auren akwai ƙunci, amma kuma duk wannan ƙuncin da ake ciki yana da wahalar rabuwa. To sai a kiyaye lokacin ɗaurin aure jama'a, a kiyaye manzila, a kiyaye time na ɗaurin aure. Sannan kuma akwai yawan rashin lafiya, kaman za ka ga kama auren shida matsala ta rashin lafiya zai ta faruwa ga ma'aurata, musamman ita matar. To wannan shine takaitaccen bayani, wannan kaɗan daga cikin abin da ke faruwa kenan idan aka ɗaura aure ranar Asabar, aka ɗaura aure ranar Asabar ko kuma sa'an Zuhal. Wannan shine.
To alhamdulillah, madalla da wannan bayanai da aka yi mana, da fatan kuma masu tambayar sun gamsu da waɗannan gwalagwalan bayanai da aka ji daga bakin malam dangane da masu ganin illar yin aure ranar Asabar ko kuma masu ganin fa'idar yin aure ranar Asabar. Malam, ina ga ai wannan zai warware dukkan wani tantama da ake yi ko?
Insha Allah.
Yawwa, to alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A lokacin ya cin mana, amma muna da tambayoyi guda biyu da za mu amsa. Na farko akwai batu na auratayya, akwai mai tambaya aure. Wannan aure kuwa shine auren Aisha da Aliyu.
To, Alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa a baya, in dai Aliyu ya kasance yana harkan fim, yana odan ko yana odan kaya, ko kuma yana harkokin da za a haska shi a duniya, ko kuma malami ne, to lalle aurensa da Aisha akwai matuƙar ɗaukaka. Ita Aisha har yanzu a ƙa'ida a doka ta lissafi na hisabi, a bayanin sunan Aisha ana rage namba ɗaya. 337 ne, 377 ne kai adadin Aisha 377, amma ana cire ɗaya ya zama 376. Amma har yanzu akwai wanda su ba su yadda a ciren ba, kuma suna lura ne da su me suke gani a hukunci na taƙiƙi. To duka dai shi Aliyu idan ya auri Aisha a kowane fuska da ɗaukaka a auren, zai wahala ka ga Aliyu da Aisha ka ga ba a cikin wadata, abu ne mawuyaci, musamman mai odan kaya, malami, mai harkokin fim, ko wanda za a ɗauka a haska, ko kuma Aliyun da ya auri mai suna Maimuna. To gaskiya yana samun ɗaukaka fiye da inda ake tunani. Amma idan yana wa'innan harkokin kamar yadda muka faɗa, ko kuma yana harkan sayan kaddarori, filaye, gidaje, buɗe kamfanuka, to in Allah da za a samu ɗaukaka, ya sai kaddara, kuma za ka ga an haifi yara masu yi ma iyayen addu'a, masu addini.
Alhamdulillah. To baya ga wannan akwai mai fassarar mafarki, ya ce ya yi fassara da mamaci wanda ya riga da ya mutu. Kuma a cikin mafarkin ba dai wani abu ne ya tashi hankali ba, ya ce ya ga kamar shi mamacin nan a cikin yanayi na walwala ne.
To alhamdulillah, shi kamar yadda muka sani mafarki na mamaci ya kasu daban-daban. To amma kamar yadda shi sigan tambayan ne ya zo, a idan aka yi mafarki da mamaci a gan shi cikin walwala da farin ciki, to yana nuni lalle wannan yana cikin rahaman Ubangiji, sai dai a ci gaba da masa addu'a. Kuma idan a gan shi cikin wani yanayi na damuwa, to yana da buƙatan addu'a. Yana da buƙatan addu'a. Eh, sannan kuma idan mutum ya mafarkin mamaci yana masa bayani a mafarki, to idan ya riƙe wannan bayanin da ya fito, lalle abin da mamacin ya faɗa masa gaskiya ne.
Wasiya ce kenan.
Yawwa, wasiya ce, gaskiya yake faɗa masa. In faɗakarwa yake masa, to lalle ya faɗakantu. Idan ma wani bishara yake masa, to lalle wannan al'amari mai kyau
Na'am. Alhamdulillah, sai na ƙarshe masu turo mana da tafin hannu kamar yadda malam yake gani.
To alhamdulillah, shi mai wannan hannu akwai yanayi na lalacewan harkoki da yake fuskanta, kuma muna sa rai da zai samu tsawon rai mai albarka, kuma ya ƙoƙari a tantance masa sana'an da ya kamata ya yi, saboda canjin sana'an da yake ya yi yawa. Ya daina canje-canjen sana'a. Ya kamata ya samu tsayayyen sana'an da za a masa, ko kuma ya kasance idan illa ce ta aure sai ya bibiya a tantance masa wani aure ya kamata ya yi don samun buɗi da ɗaukaka a rayuwarsa.
Na'am.
Insha Allahu. Kuma lalle muna masa kyautata zaton samun kuɗi ta hanyar kasuwa. Yawwa, insha Allahu.
To Allah ya saka da alkhairi da wa'annan bayanai da malam ya mana tare da amsa tambayoyin da ya mana duka a cikin wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru na wannan mako. Ga waɗanda suke so a su samu amsoshin tambayoyinsu, za su iya je mana a comment section ko kuma ta waɗannan lambobi a turo mana, da ma shafinmu na Facebook har da WhatsApp baki ɗaya. Kuma a nan za mu ja labulen shirin, sai dai mu ce sai a tara da mu a cikin shiri na gaba idan mai kowa mai komai ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.